هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sallar nafila na wannan wata mai albarka, watan Ramadana, wanda yake na mutanen kirki, na bayan Allah wanda suka fitar domin samun dacewa a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Kamar yadda muka sani, watan Ramadana wata ne mai albarka ƙwarai, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mana falala mai tarin yawa a cikinsa. Kuma wata ne na Alƙur'ani da ake so makaranta Alƙur'ani a ƙara dagewa fiye da yadda ake yi da, wanda ma ba sa yin su yi. Wanda ko da sura, ko da daga Fatiha zuwa Alam Tara Kaifa mutum ya iya, to yana da kyau ya ta ƙoƙari ya ta maimaitawa. Allah Ubangiji ya datar da mu. Akwai hadisi wanda mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa duk wanda watan Ramadana ya riske shi da rayuwa da lafiyan shi, bai yi abin da zai samu rahamar Allah ba, to idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a wuta, ya ƙasa da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Taƙaice dai wata ne mai falala, kuma ana ta yin ƙoƙari wajen samun dai yin ibadu domin dai samun rabauta da rahmar Allah. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana rahama ɗin, amin. Kamar yadda muka sani, akwai ga nafulfulu, musamman ita wannan salloli na nafila da ake a watan Ramadana. Duk da shi sallar nafila akwai wanda aka yi ƙaidi, akwai kuma wanda za ka yi ta yi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da abin da za ku iya. To daga ciki ga shi nan za mu fara insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan shine na daren farko kenan daga cikin falaloli na wannan wata. Aka ce wa man sallal lailatal ula, wanda yayi sallah a daren farko min shahri Ramadana, a watan Ramadana, ashara raka'atin, raka'a 10, bi khamsi taslimatin, kuma sannan sai yayi sallama biyar. Dama a manzo Allah ya gaya mana salatul laili mathna mathna, sallan dare bibbiyu ne, sallan nafila bibbiyu ne. To bi khamsi taslimatin zai baka sallama 10 kenan a raka'a 10. Ya qara'u fi kulli raka'atin, zai karanta a cikin kowace raka'a, bi fatihatil kitabi marra, Fatiha kafa ɗaiɗai, wa inna anzalnahu marrataini, da inna anzalnahu guda biyu, wa qul ya ayyuhal kafiruna marrataini, da qul ya ayyuhal kafirun shi ma kafa biyu, wa qul huwallahu ahadun marrataini, da qul huwallahu ahad shi ma kafa, ita ma kafa biyu. Harrama Allahu jasadahu minan nari, Allah zai haramta jikinsa daga barin shiga wuta. Wala yas'alu Allah hajatahu, kuma ba nan wanda yayi ba zai tambayi Allah wani bukatansa ba, illa a'tahu, face ya biya masa bukatansa, face ya bashi. Wa ghafara Allahu lahu dhunubahu kullaha, kuma Allah madaukakin sarki zai gafarta masa zunubansa ga baki ɗaya. Bayan mutum ya kammala ya sallama, kuma ya qara'u ya hayyu 100, sai mutum ya karanta ya hayyu ya hayyu kafa 100. Allah Ubangiji ya datar da mu. Sallan nafila a daren farko na watan Ramadana, raka'a 10, a kowata raka'a mutum zai karanta Fatiha kafa ɗaya, inna anzalnahu kafa biyu, qul ya ayyuhal kafiruna ma biyu, qul huwallahu ahadun kafa biyu. Bayan mutum ya kammala sai ya karanta ya hayyu Ya Hayyu ya Hayyu zai karanta ƙafa 100. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya mana muwafaka, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.